بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Za mu tashi darasi na 262 a karatunmu na Almuwatta ta al'imam Malik rahmatullahi alaih, yau 22 ga watan Jumadal Akhira a hijira ta 1445, wadda ta daidai da 5 ga watan 1 shekara ta 2024 ta miladiya. Za mu tashi babi na 406, babu ma ja'a fi iddatil amati min talaqi zawjiha. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في عدة الأمة من طلاق زوجها.
Na'am, ya ce babu ma ja'a fi iddatil ama min talaqi zawjiha, babun abin da ya zo a cikin iddar baiwa kuyanga daga sakinta mijin yayi mata, da sakin da mijinta yayi mata. Idan mutum yana da mata kuyanga ce, mata ce amma baiwar wani, sannan ya sake ta, to yaya iddata za ta kasance? Na'am.
قال مالك: الأمر عندنا
Imam Malik ya ce al'amari a wajenmu, wato wannan shine ra'ayin Malik rahmatullahi alaihi,
في طلاق العبد الأمة
a cikin sakin bawa ga wato kuyanga, bawa ne matarsa baiwa, in ya sake ta,
إذا طلقها وهي أمة
idan ya sake ta alhali tana baiwa,
ثم اعتقت بعد
sannan bayan sakin sai aka ‘yantar da ita ta zamanto ‘ya,
فعدتها عدة الأمة.
To iddarta iddar baiwa za ta
لا يغير عدتها
yi. ‘Yancinta da ‘yantar da ita da aka yi ba zai canza iddarta ba.
كانت له عليها رجعة.
Ko da wato yana da haƙƙin kome a kanta, zai iya mata kome,
أو لم تكن له عليها رجعة.
ko da ba shi da haƙƙin kome a kanta, ya yi saki wanda yake ba'i ne.
لا ترتفع عدتها.
Iddata ba za ta canza ba, ba za ta wato ba za ta tashi daga iddar kuyanga ta koma iddar ya ba.
قال مالك:
An fahimci yadda surar take? Bawa ne yana da baiwa matarsa, matarsa ita ma baiwa ce, shi ma kuma bawa ne, sai ya sake ta. To da ya sake ta, ta fara idda, sai aka ‘yantar da ita, wato ubangidanta sai ya ‘yantar da ita. To tana cikin idda, to ba za ta koma ta yi iddar ‘ya ba, ta yi iddar wadda take ba baiwa ba, iddar ‘ya za ta ci gaba da iddarta ne ta cewa baiwa ce, tunda hukuncin sakin ya zo mata a halin tana kasancewa baiwa. Saboda haka sai a yi bisa ka'idar da malamai suke cewa istishabul hal, sai a ɗauki a halin da take ciki a shigar da shi har sai ta gama idda, tunda ka'ida shine al'aslu maqa'u ma kana ala ma kana. Ka'ida shine abin da ya kasance ya tabbata akan kasancewarsa, ba za a canza ba. To kuma wannan ko da shi bawan da ya sake ta, sakin da ya mata raja'i ne, bi ma'ana zai iya dawo da ita ko ba raja'i ba. Kaga in raja'i ne zai dawo da ita, in ya tashi dawo da ita, to a lokacin nan tunda ta yantu, to a lokacin nan kuma tana da haƙƙin ta sake shi, tunda ta zamanto ya, ko ba haka ba? Ko kuma saki ne ba'ini, ya yi mata saki na uku, ko kuma sakin da ya yi saki uku ne da kalma ɗaya, saki na bida'a.
Duk hukuncin ɗaya ne, iddata ta ba za ta canza ba. Shine ya ce la tantaqilu iddatuha, iddata ba za ta wato musayu ba, ba za ta samu musayin idda ta koma iddar ya ba. Na'am.
قال مالك:
Imam Malik ya ce
ومثل ذلك الحد.
misalin wannan ma haddi ne, wato haddi na zina.
يقع على العبد.
Ya qaw alal abdi, haddi idan wato haddi da yake faruwa yake afkuwa akan bawa.
ثم يعتقه بعد أن يقع عليه الحد.
Sannan sai a ‘yantar da shi bayan ya yi abin da yake wajabta haddin.
فإنما حده حد عبده.
To haddinsa haddin bawa za a yi masa. Bawa ne ya yi zina za a yi masa haddi. To tunda Allah ta'ala ce fa nisfu ma alal muhsanati min al azab, za a yi musu rabin abin da yake akan yantattun mata na azaba. To kaga bawa in aka tashi masa haddi bulala 50 za a yi masa. To kafin ya riga ya yi ba a zartar da haddin ba. Bawa, haddin bawa shine Malik ya misalta wannan. To idda ma haka take, hukuncin idda da hukuncin haddi duk ɗaya ne, za a bi ka'idar al'aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Na'am.
قال مالك: والحر
Malik ya ce wal hurru ɗa
يطلق الأمة ثلاثا.
idan ya sake wanda yake sakin kuyanga saki uku, yana da mata wadda take baiwa sai ya sake ta saki uku,
وتعتد بحيضتين.
kuma tana yin wato kuma tana yin haila, tana yin idda da haila biyu. Wato matarsa ce in yana wato yana sakinta saki da yake da shi na haƙƙin saki da yake da shi duk da ita baiwa ce saki uku. Ba za a ce tunda ita baiwa ce saki biyu ne ba kamar yadda yake na bawa, ita saki uku zai yi mata. Jini biyu za ta yi idda, ba za ta ɗauki salasata aqra ba, ba za ta yi haddin, ba za ta yi idda ta ɗaya ba, duk da mijinta ɗa ne ba bawa ba.
والعبد يطلق الحرة طليقتين.
Shi kuma bawa yana sakin ‘ya saki biyu. Bawa da yake da mata ‘ya ba baiwa ba, haƙƙin saki da yake da shi saki biyu ne. In ya mata saki biyu ya zama to saki ba'i, duk da yake ita ‘ya ce, ba za a dube ta ba, za a dube shi ne shi da yake mai yin sakin. Na'am.
وتعتد ثلاثة قروء.
Amma wajen idda za ta yi idda talatata quru, da ƙur'i guda uku, saboda ita ya ce. A gani a wajen saki za a duba shi mijin, in ɗa ne saki uku yake da shi, idan bawa ne saki biyu yake da shi. Amma wajen idda za a duba matar, idan kuyanga ce ƙur'i biyu take da shi, idan ya ce ƙur'i uku take da shi. Na'am.
قال مالك: للرجل تكون تحته الأمة.
Maliku ya ce akan mutumin da yake da yake ƙarƙashinsa akwai matarsa ta aure amma kuyanga,
ثم يبتاعها.
sannan sai ya saye ta,
ويعتقها.
sannan sai ya ‘yantar da ita.
إنما تعتد عدة الأمة
To za ta yi iddar kuyanga haidataini, jini guda biyu, matsawar bai sadu da ita ba.
حيضتين ما لم يمسها. فإن أصابها
Idan ku ya sadu da ita bayan ya mallake ta, bayan mallakarsa gare ta,
إياها قبل إعتاقها
kafin ya ‘yantar da ita,
لم يكن عليها إلا الاستبراء.
to babu wani haƙƙi a ba shi da babu wani haƙƙi da yake da shi a kanta illa ta yi istibra'i da jini guda ɗaya. Ta wannan matsala wata matsala ce kuma, wato mutum ne shi ba bawa ba ne, ɗa ne, amma matarsa baiwa ce, matarsa baiwa ce, sai ya saye ta, sai ta zamanto ya sai matarsa, da ya sai matarsa sai ya ‘yantar da ita. To idan yayin da ya ‘yantar da ita, sayanta da ya yi ya ɓata auren. Idan mutum yana da mata kuyanga sai ya saye ta, to wannan sayanta da ya yi ya ɓata auren.
Dan yanzu kuma ta zamanto mallakarsa. Auren ya ɓaci, sai ta zamanto kuyangarsa. To za ta yi idda na haila biyu, za ta yi idda ta jini biyu, duk da yake matarsa ce. Duk da yake matarsa ce, sai ta yi masa idda na jini biyu. Malam yusibha, matsawar bai sadu da ita ba. Saboda in bai sadu da ita ba, dan a tabbatar, tunda zai iya in ya saye ta, zai iya sayar da ita ga wani, ko ba haka ba? To saboda haka da ya saye ta, auren su ya ɓaci, sai ta idda jini biyu don ya tabbatar kan cewa ba ta da cikinsa. To bayan ta yi iddar tata, to sannan kuma zai iya abin da ya so da ita, ko ya riƙe ta a matsayin a kuyangarsa, ko ya bayar da ita ga wani, ko ya sayar da ita ga wani. Amma wannan da ka'idar ya zamanto kan cewa malam yusibha, matsawar bai sadu da ita ba. Idan ya bayan ya saye ta, da ya saye ta sai ya ‘yantar da ita. Idan ya saye ta sai idan ya saye ta ya ‘yantar da ita, to shine za ta yi wannan haila jini biyu. Amma idan bayan ya saye ta, kafin ya ‘yantar da ita, tunda ya ga ya mallake ta, sai ya sadu da ita. To kaga saduwar tasa da ita da yayi, to ta zamanto ya sadu da ita a matsayin kuyangarsa. Wannan saduwar ta mayar da ita milki yamin, kuyangarsa. Saboda haka babu abin da zai mata sai dai ya mata istibra'i na jini ɗaya, wanda shine istibra'in da ake yi ma kuyanga. Yayin da mutum ya sai kuyanga wadda take ƙarƙashin wani, ba zai sadu da ita ba sai ya mata istibra'i na jini ɗaya.
Ba daga ya tafi auren ya Ba daga ya siye ta auren ya za ta ɓaci.
Na'am? Daga ya saye ta auren ya ɓaci. Shikenan, ai ka gani, li'anna fasakh nikah والرجل يكون تحته الأمة أي متزوجا بها ثم يبتاعها ثم يعتقها. Yace li'anna fasakh nikahi sadafaha wa hiya ama, domin bacin auren ya same ta tana kuyanga da ya saye ta. Yana sayen ta auren ya ɓaci, kaga ya same ta tana kuyanga, to shi sa za ta yi jini biyu. Falam yanqulha al-itqu ba'dahu li'iddati al-hurra. Saboda haka cewar ya yantar da ita daga baya bai ɗauke ta ta koma ta zama to kuyanga ba, tana nan akan istishabul hal, cewa saki ya zo, bacin aure ya zo mata alhali tana kuyanga. Sayanta da yayi, yana sayanta auren ya ɓaci.
Ya zama laifi.
Ba ya zai zama laifi?
Tunda ai an ce za ta yi wani istibra'i na wata ɗaya.
Eh.
Idan ya sadu.
In ya sadu da ita ba, saboda lokacin nan saduwa da ita, ya sadu da ita a matsayin kuyangarsa ce.
Sai ya jira.
Eh?
Sai ya jira
Ta gama jini biyu.
A ba sai ya jira ta gama jini biyu ba.
Bayan auren ta ya riga ya mutu wannan. To ka dole sai ta gama iddar kwana wata biyu sannan ta zama ta yi ta gama.
In dai wato idan ya aure ta, a idan ya sake ta, afwan, idan ya saye ta sannan ya ‘yantar da ita, ya saye ta sannan ya ‘yantar da ita, to sai ta yi idda ta jini biyu. To amma idan ya saye ta sai ya mai da ita sadaka kafin ya ‘yantar da ita. In ya ‘yantar da ita ai ba zai iya saduwa da ita ba. In ya ‘yantar da ita ba zai iya saduwa da ita ba, sai dai ya aure ta. Ka fahimta?
Eh, ni abin da saboda ana yana siyan ta wani automatic yana siyan ta ya kenan ta
Aure ya ɓaci ba ta saku ba.
Aure ya ɓaci. Tunda aure ya riga ya ɓaci.
Na'am?
Tunda aure ya ɓaci za ta yi wata biyu.
Za ta yi Za ta yi idda ta jini biyu, ta jini biyu.
Za ta idda ta wata biyu. Tana cikin jini biyun nan ba zai sadu da ita ba.
Eh.
To sai kuma aka ce idan ya sadu.
A'a, wato da ya saye ta sai ya ‘yanta ta. Ka fahimci surar. Ya saye ta sai ya ‘yanta ta. Da ya saye ta sai ya ‘yanta ta, to sai ta yi idda ta jini biyu. Tunda ba aure, ba aure, ba kuma ba shi da haƙƙin ya maida ta sadaka. Ko ba haka ba? Da haka dole sai ta yi idda. Dole sai ta yi idda. Amma idan ya saye ta, Idan ya saye ta, sai kafin ya ‘yanta ta sai ya sadu da ita. Kaga a lokacin da tana sadakarsa, ko ba haka ba? To wannan ‘yanta ta, wannan saduwa da ita da yayi, daga baya idan ya ‘yantar da ita, istibra'i za ta jini ɗaya, ba za ta yi jini biyu ba, saboda a lokacin nan tana istibra'i ne akan kasancewar ta sadaka. Na farko kuwa tana idda ne a kasancewar ta matar aure da auren ya ɓaci. An fahimci surar biyu ko? Na'am.
Kamar da ita wannan sannan abu ne matar da muke aure baiwa ce.
Eh.
‘Ya'yan da ta haifa bayan ta ne. Haka ne.
‘Ya'yan da ta haifa
Bayan
na me ita ne? Eh.
Ita wannan matar ake magana. Sai zama na san da ya saye ta tana da sai kuma gashi ya sayi ta. Abin nan ‘ya'yan nawa ne?
‘Ya'yan na wancan ubangidanta ne da baya.
Za a ce ya sai akuya mai Ya sai akuya mai ciki.
Na'am? Ya sai akuya mai ciki. A ba za a ce sai akuya mai ciki ba. Muna je wannan ka'idar al'asulu baqa'u ma kana ala ma kana. Shine za a yi istishabul hal. Na'am.
باب جامع عدة الطلاق.
Babu jami'a iddati talaq, babun wato mai tattarewa akan hukunce-hukuncen iddar saki. Wato masail yawanci koyaushe Malik rahmatullahi alai yakan kulla babi da zai ce jami'u kaza, kamar yana da jami'us sala, jami'ul mirath, wato wanda yake kawo wato hukunce-hukunce daban-daban da suka shafi babin. To wannan hukunce-hukunce ne daban-daban da suka shafi iddar saki. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Yahya ya zanta mun hadisi daga Malik, daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari,
عن يحيى بن سعيد. وعن يزيد بن عبد الله بن حسين الليثي.
kuma daga Yazid ibn Abdullah ibn Qusayt al-Laythi al-Madani.
عن سعيد بن المسيب.
Duk su biyun suka ruwaito daga Sa'id ibn al-Musayyib cewa shi ya ce,
أنه قال: قال عمر بن الخطاب:
Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya ce,
أيما امرأة طلقت
dukkan wata mace da aka sake ta
فحاضت حيضة
sai ta yi haila ɗaya ko ta yi haila biyu,
أو حيضتين ثم رفعتها حيضتها
sannan hailarta ta ɗauke,
فإنها تبلغ 9 أشهر.
to ita za ta zauna wata 9.
فإن بان بها حمل
Idan ciki ya bayyana tare da ita, to wannan shine hukunci, ta tabbata tana da ciki kenan.
وإلا
Idan kuma ciki bai bayyana da ita ba,
فعدة بعد 9 أشهر 3 أشهر.
to sai ta yi idda bayan wannan wata taran 3 ashhur, wata 3.
ثم حلت.
To a lokacin sannan kuma sai ta halatta da ga a aure ta, ta gama idda. Wannan shine ake maganar almurtaba, wadda ta shiga cikin riba, ta shiga cikin kokonto, ta rikice. A mace ce iddata ta ɗauke, kuma yanzu irin wannan yana yawan faruwa saboda masu sanya abin family planning, abin family planning. To a mata yadda suke a wajen idda kashi biyu ne. Mata masu haila da mata marasa haila. Mata marasa haila su kuma kashi biyu ne. Akwai wanda ba su fara yin haila ba saboda ƙarancin shekaru, ko kuma kawai hailar ba ta zo musu ba, ko da kuwa sun akwai, ko da sun yi shekaru masu yawa. Akwai wanda za ta yi shekara 30 amma ba ta taɓa ganin haila ba tunda Allah ya halicce ta. Kashi na farko kenan, wallahi lam yahidun kenan. To sai kuma kashi na uku su ne allahi ya isna minal mahid, wanda suka yanke ƙauna daga yin haila saboda girman shekaru, wanda ake cewa a turanci sun kai menopause, wato lokacin da haila take ɗaukewa. To wannan Alƙur'ani ya bayyana hukunci, ya ce fa'iddatuhunna thalathatu ashhurin, a iddarsu wata 3 ne. Dukkan macen da ba ta haila saboda ƙarancin shekaru ba ta fara yin hailar ba, ko kuma ta yi ta gama, ta daina yin haila, ta daina ganin jini saboda ta kai shekara 40 da ‘yan kai ko 50 ko 60, to wannan iddata da wata 3 za ta yi. Mata masu haila kuwa, wanda su sun saba suna ganin haila, to iddarsu thalathata quru, jini uku, tsarki uku, kamar yadda muka yi bayani, tsarki uku. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Shi hukuncin su yazo a cikin suratul baqara dangane da masu haila kenan. Sai kaso na uku na matan wanda yake su ba masu haila ba, su ba marasa haila ba, su ne masu ciki. Masu ciki kuma a ajaluhunna an yada'na hamlahum, ajalinsu da za su gama idda shine idan suka haife cikinsu. To ita kanta haihuwar za ta iya zamantowar haihuwa a haihu ɗa ya zo da rai bayan ciki ya gama, an gama goyon ciki, kuma za a iya yin ɓari. Za a iya yin ɓari idan ta haihu ne, wannan a bayyane ki. Amma idan ɓari ne, to wannan sai an duba, akwai saɓani a cikin almazahib. Mafi rinjaye shine mazhabar Imam Ahmad da suka yi tafsili cewa idan yayin da mace ta yi ɓari sifar ɗan adam ya bayyana, to wannan za a ba shi hukuncin haihuwa, saboda haka ita ma iddata ta ƙare. Amma idan yayin da ta yi ɓarin babu alamar ciki, babu alamar sifar ɗan adam, jini ne kawai ya rinka zuba, ko gudan jini ko tsoka-tsoka ta gani, to wannan ba za ta ɗauke shi a matsayin ƙara idda ba, sai ta ɗauke shi a matsayin jini ne na rashin lafiya ya zo mata. Za ta ɗauke shi a matsayin jini na rashin lafiya, saboda haka sai ta jira sai jini uku ya zo mata, sannan har ta yi a sannan za ta gama iddarta. To sai wannan kaso wanda a hukuncin Sayyidina Umar ya zo a kansu shine almurtaba. Almurtaba wadda take kokonto ta rikice, shine wadda hailarta take ɗaukewa ba dan saboda ta kai shekarun da ba ta haila ba. To ita wannan ga wannan shine qaba'in Sayyidina Umar akanta, abinda Sayyidina Umar ya hukunci akai kenan. Kuma wannan ya shahara daga Sayyidina Umar. Haka zalika Ibn Abbas ya yi muwafaqa da shi a cikin sahabbai. To da shi Malik rahmatullahi alaihi ya ruku, yace za ta jira sai ta jira wata 9 don a tabbatar ba ciki ba ne. In ciki ya bayyana a cikin wata 9 ɗin nan, to shikenan ta zama to wa ulatul ahmali, mata masu ciki. Sai ta jira haihuwa, in ta haihu ta gama idda. Idan ciki bai bayyana ba, to za ta tsaya ta ƙirga har wata 9 da watan musulunci, ba watan turawa ba, da watan musulunci za ta ƙirga. Tana bin lissafin wata, idan a tsakiyar wata ne sai ta ga kwanaki zuwa tsayuwar wata, sauran watanni kuma da tsayuwar wata za ta. Wanda ya nukusan a matsayin mai nukusan, wanda ya cika a matsayin wanda ya cika, har sai ta samu a cikakkun wata 8. In ya so a cikin na 9 ɗin, sauran kwanakin da suka yi mata saura wanda zai cika ya zamanto shine wata 9, sai ta ƙirga su. Idan kwana 10 ta yi a cikin watan farko, ta ƙirga kwana 20. A wannan watan dama za ta yi amfani da kwana 30 ne, kamar yadda ake yi wajen iddar mutuwa. To idan wata na 9 ɗin ya zo, sai ta ƙirga kwana 10, ta ƙirga kwana 20, ta haɗa da kwana 10 ta, ta yi wata 9 kenan. To in ta cika wata 9, to daga ranar kuma sai ta yi lissafin wata 3. Ta zamanto wato hukuncinta hukuncin alya'isa, sai aka ba ta hukuncin alya'isa wadda ta daina yin haila, hailarta ta ɗauke. To idan a cikin wata 3 ɗin nan, an ta yi wata 3 ta gama, to shikenan ta gama iddarta. Saboda haka shekara 1 za ta zauna kenan. Shekara 1 za ta zauna tana jiran dawowa hailarta. Wannan ya fi sauƙi bisa ra'ayin waɗansu malamai, kamar yadda yake a mazhabar Shafi'i, cewa har abada za ta jira har sai hailarta ta dawo, komai tsawon lokaci, sannan ta tsarkaka.
Kun ga wannan mashakka ce zahira. To wannan hukunci na Sayyidina Umar, waɗansu sun ce ijma'i ne na sahabbai dan ba a samu wanda ya saba masa ba. Ba a samu wanda ya saba haka Imam al-Baji ya ce, amma Ibn Abdul Barr ya nuna, ya kawo riwayoyi da suka nuna akwai saɓani hatta a cikin sahabbai, kamar yadda aka ruwaito daga Ibn Mas'ud da kuma malaman Kufa. Amin. To idan bayan ta yi wata 9 tana cikin jiran wata 3 ɗin nan, sai al'adar ta dawo. Sai al'adar ta dawo. Sai ta ga haila ko sau ɗaya ne. To yanzu yaya za a yi? Na'am? Sai ta koma tsarki uku, sai ta koma hukunci da al'aqra, dan jini ya fi ƙarfi bisa lissafin watanni, ya fi ƙarfi bisa lissafin wata. Saboda ka tana ganin jini ɗaya, duk wannan wata taran da ta yi da abin da ta yi na cikin wata uku da bai cika ba ya rushe. Har wancan jini biyun sai ta fara, ta koma zawatul aqra, sai ta fara lissafin wata a jini uku. Ta riga ta rusa ta rusa wancan iddar tata, saboda haka sai ta jira tsarki guda uku. Idan ya sake ɗaukewa sai ta sake komawa ta jirawar shekara. To amma duk a cikin wannan abin da yake akwai fatawa ta Sheikh Islam Ibn Taymiyyah wadda take ita ce za ta taimaka ma mata, cewar babu laifi ta sha magani wanda zai janyo hailar ta toho, wanda zai janyo da aka sake ta tana shayarwa. Kun ga mace in aka sake ta tana shayarwa, yawancin mata in suna shayarwa ba sa ganin al'ada. To ba za ta ce za ta yi idda da watanni 3 ba, ta ɗauki hukuncin waɗanda wato suka daina al'ada. A'a, za ta jira ne har sai al'adarta ta dawo, sannan ta yi idda da tsarki uku. To akan irin wannan ne Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce babu laifi ta sha magani. Wataƙila shi a zamaninsa lokacin akwai wannan maganin. Babu laifi ta sha magani da zai janyo mata haila. Kuma mu ma mun san yanzu akwai shi. In aka je wajen likitoci akwai magani da za su bata. In akwai magani da za su bata wanda zai tasiri a sinadarin jikinta, shikenan sai a so maganin al'adar. Sai ta. Amma in aka sha maganin ma ya ƙi, to wannan shine hukunci. Za ta jira wata shekara ɗaya. Wata 9 na tabbatar da ko akwai ciki ko babu ciki. Wata 3 shine a matsayin iddar wadda jininta ya ɗauki. Wannan shine qada'in Sayyidina Umar. Na'am.
قال وحدثني عن مالك
Kuma ya zanta mun hadisi an Malik
عن يحيى بن سعيد
daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari
عن سعيد بن المسيب
daga Sa'id ibn al-Musayyib
أنه كان يقول
cewa ya kasance yana cewa
الطلاق للرجال
saki a hannun maza yake,
والعدة للنساء.
idda kuma ana danganta shi ga mata, kamar yadda muka gani. Idan saki ne za a duba namiji, in ɗa ne yana da saki 3, in bawa ne yana da saki 2. Wajen idda za a duba mace, idan ya ce tana da jini 3, idan kuyanga ce tana da jini 2, mijin sawa'un ɗa ne ko bawa. Haka zalika shi ma miji yana da, idan bawa ne yana da saki 3, in ɗa ne yana da saki, in bawa ne yana da saki 2, in ɗa ne yana da saki 3. Sawa'un matar ya ce ko baiwa ce. Na'am. Na'am injiniya.
Ta dawo haila sai ta dawo shi nan gaba sai ta ƙara gani
Eh.
za ta ƙara sha
Ai tana sha yana zuwa ta koma zawatul aqra. Ta koma sai ta jira jini. Saboda haka in ta sha sau ɗaya bai yi ba, na watan da zai zo bai yi ba, sai ta
wani watan ya ƙara sa ta ƙara gani.
Sai ta ga bai zo ba, ko? Shikenan dai tana nan sai ta jira ya zo, ko ta sake shan maganin ya zo, ko kuma ta jira har sai ya zo. Na'am.
قال حدثني عن مالك
Kuma ya zanta min hadisi an Malik daga Ibn Shihab az-Zuhri daga Sa'id ibn al-Musayyib cewa ya ce
عن ابن شهاب عن سعيد أنه قال عدة المستحاضة
iddar macen da take yin jinin rashin lafiya ita ce mai jinin istihaba shekara ɗaya ne, kamar yadda yake a bisa ƙaza'in Sayyidina Umar, cewa ya ba shi Sa'id ibn al-Musayyib ya ba ma mace mai istihada hukuncin al-murtaba, mai yin kokonto.
سنة.
Amma wannan akwai tafsil a wadda take a istihadar tata ba ta iya gane al'ada, wadda ba za ta iya gane al'ada ba, jini ya wuce da ita, ba ta da tamyizi, dama ba ta da al'ada, kuma ba ta da ikon tantance jinin wanne ne na al'ada wanne ne na rashin lafiya. Wadda take a haka jini ya ki ɗaukewa ya ki tsaya mata, kullum cikin jini take, to shekara ɗaya za ta ita ce iddarta. Amma wadda take da tamyiz za ta yi aiki da tamyizi, idan za ta iya gane bambancewa tsakanin jinin da yake na al'ada ta hanyar launinsa da kuma a raɗaɗinsa da yake yi in ya taɓa jikinta, da sauran sifofi wanda ya bambanta shi da saurin jini wanda yake na rashin lafiya, to in ta gane wannan to sai ta yi aiki da shi, sai ta yi aiki da shi. Amma in ba ta ganewa to wannan shine qada'in da shi Sa'id ibn al-Musayyib ya tafi a bisa abin da yake shine kuma Malik rahmatullahi alai ya ɗauka a bisa abin da yake shine mashhurin mazhaba. Akwai ƙauli da yake cewar laƙar ko ta yi tamyizi ko ba ta yi tamyizi ba shekara ɗaya za ta zauna. Ita ma riwaya ce daga Malik, amma al-mashhur kuma ƙaulin Ibn al-Qasim shine wannan wanda muka ambata, za ta yi aiki da tamyizi. In ta bambance jinin, in tana iya bambance jinin sai ta yi aiki da shi, in ko ba ta iya bambancewa to shine za ta zauna har shekara ɗaya. Na'am. Na'am, amin.
Nan an ce zauna shekara ɗaya saboda bata batun ibadar ta daga wancan hadisi na Fatima wanda annabi ke cewa sai ta iya kwanakinta sai ta kama ibada. Da wacce take jinin
Mm.
ya wannan kuma wacce za ta jira shekara ya batun ibada.
Za ta yi, ai ba za ta bar sallah ba, za ta yi ta sallarta. Tunda ba jini take ba, za a ɗauka kan cewa jinin rashin lafiya ne. Eh, sallarta za ta yi ta yi. Wannan shine ƙaulin mazhabin Malik, amma ka san a mazhabar Imam Ahmad su al-mutahayyira suna cewa a kowane wata ta yi kwana 6 ko 7, ta ɗauka wannan shine al'ada. Sauran kuma sai ya zamanto kwanakin rashin lafiya. A bisa hadisin Hamna.
Za zaɓa za ta za ta kwanaki.
Na'am? A za ta yi karda don lokacin da kafin al'ada ta zo, lokacin da take fara al'ada, kafin istihadan ya zo. Idan a farkon wata yake zuwa mata, ko a tsakiyar wata ko a ƙarshen wata. In a farkon wata ne sai ta lissafi daga farkon wata, sai ta lissafin kwana 6 ko 7. Kwana 7 sai ta daina sallah. Wannan mutahayyira kenan a mazhabar Imam Ahmad, wannan Maliku baya cikin mazhabarsa. Sauran kwanakin kuma sai ta ci gaba da sallarta, mijinta ya zo mata. Na'am?
Malikiya za ta ci gaba da sallar ta ne ba sa.
A Malikiya za ta ci gaba da sallarta. Tunda ba ta da tamyizi. Na'am.
Kai da ya nuna akan kwana 6 ko 7 ɗin nan, ko bai canza kala ba ya haura wata ko ya ce kai ma
Ai ana maganar wanda yake ba ta iya bambancewa jinin, ba ta iya bambance tsakanin jinin. Saboda haka kaga jinin bai canza kala ba kenan. Tunda inda ya canza kala za ta iya bambancewa. Ita ce almutahayyira wadda take ta ruɗe, ba ta da tamyizi, ba ta da al'ada. Saboda haka ita ce wadda ta zamanto almutahayyira wadda ta ruɗe. Ita ce za ta yi wannan. Amin. Na'am.
قال مالك الأمر عندنا
Maliku ya ce al'amari a wajenmu, wato zaɓin ra'ayin Malik kenan akan wannan mas'ala.
في المطلقة التي تلحقها حيضتها
A cikin macen da aka sake ta wadda al'adarta take ɗaukewa
حين يطلقها زوجها
yayin da mijinta yake sakinta,
أنها تنتظر 9 أشهر،
shine cewar za ta saurara wata 9.
فإن لم تحض فيهن
Idan a cikin wata taran nan ba ta yi al'ada ba,
اعتدت 3 أشهر.
to sai ta yi idda wata 3, ta zamanto hukuncin ya isa.
فإن حالت قبل أن تستكمل الأشهر الثلاثة
To idan kuma idan ta yi al'ada, idan ta yi jini kafin ta cika wata 3 na iddar,
استقبلت الحيض.
to sai ta fara kirgar al'ada. Sai ta fara kirgar al'ada, ta zamanto za ta ƙuru'i, za ta zamanto mai yin jini.
وإن مرت بها 9 أشهر
Idan kuma wata taran suka wuce tare da ita kafin ta yi al'adar,
قبل أن تحيض اعتدت 3 أشهر.
to sai ta yi idda wata 3. An fahimta ko? Aha.
فإن حاضت الثانية
Idan ta yi wata hailar ta biyu a cikin wata 3 ɗin
قبل أن تستكمل الأشهر الثلاثة
kafin ta cika waɗannan watanni guda ukun,
استقبلت الحيض.
to sai ta sake jiran, sai ta saurari zuwan wata hailar.
فإن مرت بها 9 أشهر
Idan wata 9 suka wuce wata al'adar bata zo mata ba kafin ta yi haila, to sai ta yi idda wata 3.
قبل أن تحيض اعتدت 3 أشهر. فإن حاضت الثالثة
Idan ta yi haila ta uku a cikin wannan wata ukun,
كانت قد استكملت عدة الحيض.
to ta cika iddar haila.
فإن لم تحض
Idan ba ta yi al'adar ba,
استقبلت 3 أشهر
sai ta fuskanci waɗansu wata guda uku, sannan sai ta halattu.
ثم حلت. ولزوجها عليها في ذلك الوقت
Duk a cikin tsawon wannan lokaci mijinta yana da haƙƙin ya yi mata kome tun kafin ta gama iddarta.
قبل أن تحيض إلا أن يكون قد بت الطلاق.
Sai dai idan ya kasance ya yanke sakinta ne, ya zamanto saki uku wanda babu kome a cikinsa. Shekara 3 kenan. Wannan shine ra'ayin Malik akan wannan matsala. To alhamdulillah, waɗannan abubuwan yanzu duk saboda sha'anin ci gaban likitanci duk ya sauƙaƙa. Sai a sha magani domin duk a fita daga cikin wannan. Sai a sha magani don a fita daga cikin wannan. Amma wannan shine, kun fahimci abin da Malik ya ce ko? Mutum ya saki matarsa, sai al'adarta ta ɗauke bayan ya sake ta, to za ta zauna wata 9. Wannan wata 9 don a tabbatar cewar ko akwai ciki ko ba ciki. In ta gama wata 9, to sai lokacin nan ne za ta yi idda, iddar wata 3. To a cikin wata 3 nan da take idda, sai haila ta zo mata, to sai ta tashi daga wannan iddar wata 3 ta koma mai ƙuru'i, ta saurari zuwan jini na biyu. Daga lokacin da ta ga wannan al'adar, jini bai zo mata ba, wani jinin bai sake zuwa mata ba, to sai ta sake lissafin wata 9. Idan bayan wata 9 bata haihu ba, ciki bai bayyana ba, jini bai sake zuwa ba, to sai kuma ta yi wata 3 idda. A cikin wata 3 nan idan wani jini ya zo mata, sai ta koma sauraron jini na biyu. Idan jini na biyu bai zo mata ba, sai ta zauna wata 9. In ta zauna wata 9, sannan sai ta yi idda wata 3. A cikin wata 3 nan in wani jinin ya zo mata, idan a cikin wata 3 ɗin nan idan wani jinin ya zo mata, to shikenan ta gama iddarta kenan. Lokacin nan ta gama iddarta. To a lokacin nan in hadat الثانية قبل أن تستكمل استقبلت الحيض، فإن مرت بها 9 أشهر قبل أن تحيض اعتدت 3 أشهر. Ta yi ta biyu ta farko, ta yi wata 3 ko? Ta yi wata 3 farko, sannan sai jini ya zo mata, sai ta zo ta sake yin wata 9, ta yi wata 3 na biyu, wani jinin ya zo mata na biyu kenan, sannan ta sake wata 9, kaga ta jira wata 3, kaga wata 9 har sau 3 kenan. To idan na ukun ya zo mata, jinin ya zo mata, to ta gama iddarta.
Ta gama iddata. Idan kuma a cikin wata uku nan ba ta yi al'ada ba, to sai ta sake yin wata uku. In ta yi wata uku, to shine sai ya zamanto cewar ta gama iddata. Duk a cikin wannan tsawon lokacin mijin zai iya mata komai.
Ana ga mutum malam ba wai ga fahimtar malaman da
Ai na Malik idda da shi, kamar yadda muka ce a tafsilin da aka kawo na tana da tamyizi, za ta yi aiki da tamyizi. Na'am.
قال مالك: السنة عندنا.
Maliku ya ce, To wannan ce kuma sunna mu a wajen kafin al'amuru ra'ayi ne, amma abin da yake sunna shine abin da ya tabbata kan cewa wannan shine haka hukunci yake daga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunnar khulafa'ur rashidi. Na'am.
أن الرجل إذا طلق امرأته
Cewa mutum idan ya saki matarsa
وله عليها رجعة
kuma yana da haƙƙin kome a kanta,
فاعتدت بعض عدتها
sai ta yi idda da sashen wato iddata,
ثم ارتجعها
sannan ya yi mata kome, sannan kuma ya rabu da ita kafin ya sadu da ita,
ثم فارقها قبل أن يمسها أنها لا تبني على ما مضى من عدتها،
cewa ba za ta yi gini akan abin da ya wuce na iddata ba.
وأنها تستأنف من يوم طلقها عدة مستقبلا.
Iddatan mustaqilla, mustaqilla ko mustaqbala ne ta ataka? Mustaqbala, eh, haka yake a sharhin, amma a matanin na ya ce mustaqilla, mustaqbala. Cewar za ta fara daga ranar da ya sake ta idda wadda take fuskanta wata sabuwar idda.
وقد ظلم زوجها نفسه.
Wa qad shi mijin nan nata ya zalunci kansa saboda ya tsawaita mata idda, dan ba shi da dalilin da zai dawo da ita bayan ba saduwa yake so ya yi da ita ba, dan kawai idda ta ƙara tsawo.
وأخطأ.
Wa akhta, kuma ya kuskure, ya kauce matafarkin sunna.
إن كان رجعها ولا حاجة.
Idan ya kasance ya yi mata kome ne alhali ba shi da buƙata gare.
قال مالك: والأمر عندنا
Maliku ya ce a A wajen mu
أن المرأة إذا أسلمت
cewa mace idan ta musulunta
وزوجها كافر
a halin mijinta kafiri ne,
ثم أسلم
sannan shi kuma mijin ya musulunta,
فهو أحق بها
to shi ne ya fi cancanta da ita
ما دامت في عدتها،
matsawar tana cikin iddarta.
فإن انقضت عدتها
Idan iddarta ta ƙare,
فلا سبيل له عليها.
to babu tafarki, wato ba shi da hanyar, ba shi da tafarkin wato tsayawa tare da ita a matsayin matarsa.
وإن تزوجها بعد انقضاء عدتها
Idan ya aure ta bayan ƙarewar iddata,
لم يعد ذلك طلاقا،
to ba za a ɗauki wannan a matsayin saki ba.
وإنما فسخها منه الإسلام
Musulunci shine ya raba auren nasu bi ghairi talaqin, ba tare da saki ba.
بغير.
Ba za a ƙirga wannan ba, duk da za a sake ɗaura aure. Amma aka sake ɗaura aure, za a ɗaura aure da igiya uku ne. An fahimci suran mas'ala. Mutum ne a mace ce da mijinta dukkan su kafirai ne, sai matar ta riga musulunta. Da ta musulunta tana cikin idda, sai mijinta shi ma ya musulunta. To shikenan tana nan a matsayin matarsa, ba sai an sake ɗaura aure ba. Ba sai an sake ɗaura aure ba, tana nan a matsayin matarsa. Idan kuwa sai da iddarta ta ƙare sannan shi ya zo ya musulunta, to sai an sake ɗaura aure da sadaki da waliyai da shaidu. To idan aka sake ɗaura aure, wannan rabuwa da suka yi wanda ya sa har aka sake ɗaura aure ba saki ba ne, musulunci ne ya ɓata auren saboda an samu saɓanin addini. Saɓanin addini yana rusa aure. Amma igiyar aurensu za su zamanto suna nan guda uku, ba za a ƙirga kan cewa ai ya taɓa sakinta ba. Wannan matsalar ma ta zo waɗansu waɗanda suka yi ridda daga baya kuma suka dawo musulunci. Sun yi ridda sai daga baya kuma suka dawo suka musulunta. Da macen da mijin duk da sun yi ridda. Sai kawai ci gaba da zaman su a aure tunda duk sun dawo musulunci tare. Tare suka dawo musulunci kamar yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ikirarin kafirai akan auren su, haka su ma waɗannan wanda suka yi ridda suka dawo musulunci sai shari'a ta yi ikirarin su akan auren su. Na'am.
باب ما جاء في الحكمين.
Babu ma ja'a fil hakamaini, babun abin da ya zo a cikin wato alhakamaini waɗanda wato ake turawa su yi sulhu tsakanin ma'aurata yayin da wato yayin da aka samu ɓaci tsakani, su ne ake ce musu alhakamain, masu hukunci. Asalin ma'anar masu hukunci a nan masu yin sulhu, wato masu yin sulhu. Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma. To kaga asali masu yin sulhu ne, amma aka kira su alhakaman, masu yin hukunci. Abin da yasa aka kira su alhakaman saboda an ba su hukuncin abin da duk suka hukunta zartacce ne, shari'a ta zartar da shi. In suka zartar da cewar a ci gaba da zaman aure sai a ci gaba, in suka zartar da cewa a yi saki sai a yi saki, in suka zartar da cewa sakin ma uku za a yi sai a yi saki uku. Yasa aka kira su alhakaman. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك
Yace yaya ya zanta min hadisi an Malik daga Malik, annahu balagahu, cewa riwaya ta riske shi
أنه بلغه أن علي بن أبي طالب
cewa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu
قال في الحكمين:
Ya faɗa akan waɗanda ake turawa domin su yi sulhu tsakanin ma'aurata,
اللذين قال الله تعالى:
waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a kansu.
وإن خفتم شقاق بينهم
Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi. Idan kun ji tsoron wato a saɓani mai tsanani a tsakankaninsu, to ku tura mai hukunci daga iyalansa, wa hakaman min ahliha, da kuma mai yin hukunci daga iyalanta. In yurida islahan, in suna son wato in suna nufin su yi sulhu su alhakaman din, yuwaffiqillahu bainahuma, to Allah zai yi kawo tawfiki a tsakankanin su ma'auratan. Ai wato Allah zai kaddara musu abin da yake zai zamanto an samu maslaha, an samu maslaha, ko dai maslahar ci gaba da zama ko kuma maslahar rabuwa. Duk yana daga cikin ai at-tawfiq din. Wani a tawfiqin shine rabuwar, shine yafi alheri. Yuwaffiqillahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira. Lalle Allah masani ne mai cikakken sani da zahiri da baɗini. Na'am.
إن إليهما الفرقة.
Inna ilaihim al-furqa bainahuma wal ijtima, cewa wato raba auren tsakanin ma'auratan wannan yana komawa ya zuwa gare su, wal ijtima da kuma haɗuwa, wato su ci gaba da rayuwar aure din, abin da duk suka yi ittifaki akai.
قال مالك:
Wato suna yin wannan ba tare da sai sun samu wakilci daga ma'auratan ba ko izini. Abinda suka hukunta ba sai sun je sun yi shawara ba ce, ba sai sun je sun ce to ga abin da muka hukunta, kun yadda ko ba ku yadda ba, baya buƙatar yardar su ko izinin su ma'auratan. In dai har aka kai ya zuwa ga aiko alhakaman din, haka a hukuncin yake. To amma su waye suke aika alhakaman? Wannan alƙali ne yake yi, wanda alƙali ya tura. Wato domin ya zamanto cewar kafin wani hukuncin, maimakon alƙali ya yi sai ya tura waɗanda suke da wannan sifa. To kuma sifarsu shine dole su zamanto cewa adalai, dole su zamanto cewa baligai masu hankali, a waɗansu ma sun sharɗanta kuma dole su zamanto maza. Mutum biyu, hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Za su iya zamantowa da yawa daga kowane ɓangare. Eh, na'am.
قال مالك:
Maliku ya ce,
وذلك أحسن ما سمعت
wannan shine mafi kyan abin da na ji daga ma'abuta ilimi, daga wajen malamai mazowa ilimi,
من أهل العلم أن الحكمين
cewa su masu yin hukunci
يجوز قولهما بين الرجل وامرأته
abin da suka zance maganarsu tsakanin miji da mata wato zartacce ne, halattacce ne
الفرقة والاجتماع.
a cikin wato haɗuwa ko kuma a cikin rabuwa, a cikin rabuwa ko a cikin haɗuwa, wato ba tare da an yi wani wakilci ko ba su izini ba. Wannan shine wato baya buƙatar sai an sami izinin su ma'aurata ɗin. In dai alƙali ya tura su, to suna da wannan haƙƙin, kamar yadda alƙali yake sakin ya kama a cikin wuraren da aka ba shi damar saki, a cikin wuraren da ake saki, to haka nan su ma alhakaman su ma suke da wannan dama idan dai alƙali ne ya tura su. Na'am. To wannan shine abin da ya danganci alhakaman, wanda ana ɗaya daga cikin matakai ne da ake ɗauka na a yi sulhu tsakanin ma'aurata kafin a kai ya zuwa ga wato a warware aure. Idan namiji an ba shi damar matakai da zai ɗauka a kan matarsa yayin da rayuwar aure ta gagara.
Ta hanyar yayi wa'azi, sannan ya ƙaurace, sannan yayi duka wanda yake ba mai cutarwa ba, ba mai yin tabo ba. Wato yayin da al'amura suka ɓaci tsakanin ma'aurata, yana da hali guda uku. Hali na farko ya zamanto rashin biyayya daga ɓangaren macen ne, to miji sai ya mata wa'azi. Idan ta karɓa shi kenan, in ba ta karɓa ba sai ya ƙaurace mata. Idan ta hannu shi kenan, in kuma ba haka ba to an ba shi dama ya yi duka wanda yake ba mai barin tabo ba, duka wanda yake kamar da hannun riga ko da hankici. Wato ba wai duka wanda yake zai zage dantse ko ya ɗauki bulala ko ya kutufo ko ya mahangurɓa, ba irin wannan ba. Wannan idan ya yi to sai alƙali ya ɗaukan mata fansa. Duka ne wanda yake nuna rashin amincewa da abin da take yi, wanda zai nuna kan cewa wannan wanda yake son ta yau gashi wato har ya mata abin da yake nuna a rashin wato nisantawa. Idan shi ma kuma sai in ya tabbatar cewa zai yi amfani, in wannan ma ba zai iya tabbatar cewa ba zai amfani ba, bai halatta yayi ba. Kuma wannan ɗin wanda yake ba mai cutarwar ba, da zai zo ya bita ya ce zai je da aswaki, zai je ya dungure mata kai ko da hankici, garin haka ta zame ta faɗi, to sai ya biya, in ta ji ciwo sai ya biya diya. To idan kuma daga fuskarsa ne shine yake cutarwa, yake cutar da ita, to a nan wajen sai alƙali ya wato ya masa horo kuma ya tilasta shi kan ya dawo ya zuwa ga adalci. In ya ƙi dawowa ya zuwa ga adalci, sai alƙali ya saki matar, sai ya sake ta, ya masa saki. Hali na uku shine yayin da al'amari yake rikicewa, abin da ke tsakani ya zamanto ya munana tsakaninsu, kuma su ta kawo kuka bayan kuka, ai ta kawo kuka bayan kuka, kuma babu shaida ga ɗaya daga cikinsu, kuma aka kasa yin sulhu tsakaninsu. To a lokacin nan ne to daga wajen alƙali ko kuma daga fuskar su kansu ma'auratan, ko kuma daga fuskar waliyansu, sai a tura alhakaman. Saboda haka alhakaman ɗin ba sai alƙali ba, su ma'auratan za su iya zaɓen wanda zai zamanto musu wakili, ko waliyai su zaɓi wanda za su zamanto su ne alhakaman, domin su duba al'amarin. Kuma abinda duk suka yi hukunci ana zartar da shi. Abinda suka gani na ko ai saki ko ai khulu'i za a yi ba tare da izinin mijin ba, ba tare ma kuma da yardar alƙali ba. Abinda duk ya aka zartar shi kenan ya zartu. Wannan shine idan suka kasa yin sulhu tsakaninsu. In kuma suka yi sulhu tsakaninsu shikenan abin da ake so kenan. Idan kuma suka yi hukunci da cewa a rabu, to wannan rabuwar wace irin rabuwa ce? Ba ina. Me yasa? Ba hikima a ce raji'iyya. Ri'i dan ya dawo da ita za su sake koma cikin wancan hali ne. Idan har yana so ya dawo da ita, to sai ta yarda, sai ya sake biyan sadaki, waliyai sun yarda, an samu shaidu.
Wannan shine cikakken 'yanci da Allah ya ba wa mata.
Da suke su yan human rights suna ganin su ne suka ba su yanci, ga yadda shari'a ta babba su yanci, ba su sani ba. In suka yi hukunci da cewar sakin sama da ɗaya ne, ya lizimce su a bisa a wani ƙaulin a mazhaba. To sharaɗin su zamanto musulmi adilai faƙihai, su san shari'a, ba wanda suka san karatun shiga ɗaki ba, wanda ake cewa na wanda dai suka san wato hukunci. Ba sharaɗi ba ne kuma sai sun zamanto daga iyalan, sai dai ya fi kamala ya zamanto daga cikin dangin kowanne daga cikinsu, amma ko da daga cikin bare ne za su iya zuwa. Al'adar waɗansu alƙalai, Ibn Juzai yake faɗa, al'adar waɗansu alƙalai sai su tura mace tsohuwa maimakon alhakaman. To wanda daga cikin malamai ya ce wannan bai halatta ba, domin ya saba ma alƙur'ani. Hakaman aka ce ba mace ɗaya ba.
Amma ba sharaɗi ba ne alhakaman ɗin su zamanto wato babu mace a ciki. Ga mu nan a lokacin da ake a lokacin hukumar Malam Ibrahim Shekarau da ake da hukumomin shari'a suke da ƙarfi, aka ɗauki abin sosai, aka kafa zaurukan sulhu wanda a Daidaita Sahu suka kafa a kowace unguwa, aka kafa zauren sulhu. Wannan zauren sulhun shi ake kai su ne yake tsayawa a matsayin hakaman su hukunci. Har alƙalai suka rinka cewa wallahi kun hutar da mu, yanzu da wuya ake kawo mana kasa kasai, saboda kafin kes ta zo wajen su an warware a zauren sulhu na unguwa. Saboda yawanci 'yan zauren sulhu ɗin dattijai ne na unguwa, kowa ya san su, sun san kowa, sun san iyalansa, sun san 'yan uwansa, sun san danginsa, sun san asalinsa. Saboda haka za su a shigar su cikin al'amarin sai ga yana gyara al'amura. To amma muna zaune kara zube, babu irin wannan. Bayan gashi an gwada an gani yayi kyau, daga baya muka koma baya. Shine abin da ake gudu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari. Allahumma inni a'udhu bika min al-hawri ba'da al-kawr. Allah, ina neman tsarinka daga warwarewa bayan kullawa. Mun kulla alkhairi muna yin sa, daga baya muka zo muka warware muka wasa. Saboda haka zaka ga yanzu ake ana ta samun faman waɗannan wato a fitintunu da rigingimu tsakanin ma'aurata. Allah ka daidaita al'amura. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Akwai wanda yake tambaya menene ingancin maganar cewa ba za a rataye kaya idan an tuɓe, wasu sun ce haramun ne. Gaskiya ban san hujjan wannan ba, kuma hadisin da ake kawowa a kai ban san ingancinsa ba. Saboda haka al'asul shine dukkan wani abu halal ne sai in abin da shari'a ta haramta. Saboda haka wai a sa a raki. Suna kawo hadisi amma ban san ingancin hadisin ba. Insha Allah zan bincika na ga riwayoyin hadisin insha Allah.
Na ce wannan wajen bawa da ake cewa mutum ya auri baiwa, ‘ya'yan na mai gidanta ne.
Na'am.
Wajen danganta ‘ya'yan kuma ba za a danganta a ce ‘ya'yan wani ko za a danganta zuwa ga mahaifinsu ko kuwa shi ke su rabu da mahaifinsu.
A'a, ai su za a danganta ‘ya'yan mahaifinsu ne, amma kuma bayi ne, bayan ubangidan mahaifiyarsu ne. Suna nan a matsayin bayi. Suna nan a matsayin bayi za a idan kuma za kuma ya iya danganta su ya zuwa ga ubangidansu a matsayin maulansu, duk ko da bai ‘yantar da su ba, kamar yadda ake ce Nafi maula Ibn Umar da Ikrima maula Ibn Abbas, duk za a iya yin wannan.
Idan shi mai gidan ɗa ne ya zo ya auri baiwa, ‘ya'yan suka zama na mai gidan, sai ya siya a wajen sai siyar masa, kenan sun zama normal ‘ya'ya.
Eh, sun zamanto in ya saya sun zamanto, ai dama akwai wanda in ka saye su dole za su yantu. Idan mutum ya sai mahaifinsa dole ya yantu, ba zai yi mahaifin kana ka mallaki mahaifinka ba, ba zai yi ka mallaki mahaifinka ba. Haka in ka sai ɗanka, shi ma ya riga ya zamanto ɗa, ba zai yi ya zamanto bawanka ba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka wanda kake karɓar addu'a bayinka kamar yadda manzanka sallallahu alaihi wasallam ya mana bishara da shi. Allah ka karɓi addu'o'inmu, Allah ka yafe zunubanmu, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka inganta mana imaninmu, Allah ka tsare mana addininmu, Allah ka tsare mana mutuncinmu, Allah ka tsare mana zaman lafiyar ƙasarmu.
Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah, waɗanda suke fama da cututtuka, Allah ka yaye musu. Akwai mai fama da cutar kidney stone, Allah ka yaye masa. A wanda yake neman addu'a a cikin al'amuransa, Allah ka biya masa bukatunsa. Akwai wata baiwar Allah wadda yarta ta ƙone, wadda ita mai halarta wannan majalisi ce, muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya. Allah ka kyautata mata rayuwarta. Allah ka kyautata mata fuskarta da abin da ya ƙone a jikinta. Allah ka dawo mata da lafiyar jikinta. Allah, akwai masu fuskantar ibtila'i, muna roƙonka Allah ka yaye musu. Akwai wanda suke fuskantar larura wanda kai ne kaɗai ka san wannan larura, Allah ka yaye musu. Akwai wanda suka gama jarabawa, Allah ka ba su nasara. Akwai wanda za su zana jarabawa, Allah ka ba su nasara. Akwai wanda za su dawo in Allah ya kai mu gobe suna neman addu'a, Allah ya tsare su da tsarinsa. Allah ya kasance tare da su a cikin tafiyarsu. Akwai wanda suke fuskantar barazana daban-daban, muna roƙonka Allah ka amintar da su. Allah ka amintar da su, ka amintar da mu daga abin da muke jin tsoro muke razani a kansa. Allah ka tsare mu da tsarinka, ka kare mu da kariyarka. Allah ka jibince mu da jibintarka. Allah ka shigar da mu cikin rahamarka. Allah ka saukar da rahamarka a kanmu, rahama wadda za ka ɗaukaka darajar mu da ita, kuma ka amintar da mu daga dukkan mummuna. Allah, ƴan uwanmu na Falasɗin, Allah ka ba su nasara. Allah ka tsare jinanansu. Allah ka ba su nasara akan abokan gabansu. Su kuma waɗannan Yahudawa, muna roƙonka Allah ka dakusar da ƙarfinsu. Allah ka cire musu sauraro da kake yi ma azzalumai. Allah ka saukar da uqubarka a kansu. Allah, dukkan wani sauraro wanda kake saurara ma azzalumai, Allah ka yanke shi a kansu. Allah ka saukar da uqubarka da azabarka a kansu. Allah ka jefa razani a cikin zukatansu. Allah ka sanya saɓani a tsakankanin zukatansu. Allah ka saukar da musibu a kansu. Allah ka ije sharrunsu daga bayinka ya rabbal alamin. Allah, muna roƙonka abin da ƴan uwanmu suke fuskanta a wurare daban-daban a wannan ƙasa na tashin hankali da rashin aminci, Allah ka yi mana maganinsa. Su kuma waɗannan maɓarnata da suke kawo hare-hare da suke ɗauke mutane a hanyoyi da dazuka da sauran wurare, Allah ka ije mana sharrunsu. Allah ka yi mana maganin fitinarsu. Allah ka yi mana maganin fitinarsu. Allah ka saukar da, Allah ka rarraba tsakaninsu. Allah ka saukar da bala'i a kansu. Allah, kamar yadda suke yaɗa bala'i a cikin wannan al'umma, Allah ka saukar da bala'i a kansu. Allah ka ije mana sharrunsu da abin da ka so. Allah ka kwantar da hankalin wannan al'umma tamu. Allah ka yaye mana hauhawar farashi. Allah ka inganta tattalin arzikin wannan ƙasa tamu. Allah, muna roƙonka ka yafe zunubanmu. Allah ka ji kan iyayenmu. Allah ka shiryi zuriyarmu. Allah ka sanya aminci a rayuwar. Allah ka amintar da zuriyarmu. Allah ka amintar da mu a cikin kasuwanninmu da dukiyoyinmu. Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarmu da dukiyoyinmu da iyalanmu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala karban illa naffasta, wala hajatan illa qadaytaha wa yassartaha ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.